Za mu je ga shirin namu na gaba, wato shirinmu na labaru da ɗumi su. A cikin shirin namu na labaru da ɗumi su, yau muna tafe muku ne da wani labari wadda wato Hausawa suka ce barewa ba ta gudu ɗanta ya yi rarrafe. Yaron ministan shari'a Malami ya yi gado. Za mu je mu saurari wato wannan wani irin gado ya yi, domin gashi an ce barewa ba ta gudu ɗanta ya yi rarrafe. Za mu je mu dai domin sauraron wannan bayani da kuma wato wani irin gado ɗan minista Malami ya yi. A sha sauraro lafiya. Barewa ba ta gudu ɗanta ya yi rarrafe. Yaron ministan shari'a Malami ya yi gado ya zama sabon lauya. A jiya ne Abdulaziz Abubakar Malami ya zama sabon lauya a Najeriya. Yaron ministan shari'a yana cikin jerin lauyoyin da aka yaye a Abuja. Abdulaziz Malami ya ɗauki hoto tare da iyalansa bayan bikin rantsarwa da ya ɗaga cikin 'ya'yan ministan shari'a na ƙasa. Abdulaziz Abubakar Malami yana cikin lauyoyin da aka yaye a farkon makon nan a Najeriya. A ranar Talata 27 ga watan Yuli shekara ta 2021 aka yaye lauyoyi 880. Aka ba su damar yin aikin lauya bayan sun kammala makarantar koyon ilimin shari'a. Abdulaziz Abubakar Malami yana cikin sanannun lauyoyi da aka yaye a ranar Talata bayan an kammala bikin yaye sabbin lauyoyi a birnin tarayya Abuja. Abdulaziz Abubakar Malami ya ɗauki hotuna ɗauke da kayansa na lauyoyi. Hotunan matashin lauyan a cikin alkyabba da hular lauyoyi tare da mai ɗakinsa Khadija Abdul Ɗanbatta da ɗiyarsu a hannu. Babu shakka Abdulaziz Abubakar Malami ya bi sahun mahaifinsa, wato Abubakar Malami, wanda shi ne ministan shari'a kuma babban lauyan gwamnati. Bayan haka, Abubakar Malami ya kai matsayin babban lauya a Najeriya, wato SAN, Senior Advocate of Nigeria. A shekara ta 1992 ya fara aiki, kamar yadda ɗansa ya zama. Ministan Shari'an ya karanta ilimin shari'a da gudanarwa a jami'o'in tarayya na Usman Danfodiyo da ke Sokoto da kuma Unimaid shekara 30 da suka wuce. A watan Yuli shekarar bara ne Abdulaziz Malami ya angwance da sahibarsa Khadija Ɗanbatta a Kano. Bayan shekara ɗaya sai ga shi ya zama lauya a yanzu.